هذه المحاضرة لها عنوان خاص، وهو الدفاع لجانب المنتهى الكرم، كامل الذات، خاتم الرسل وإمام، عفوا، وإمام الأنبياء محمد ابن عبد الله عليه الصلاة والسلام. أخيرا، أرحب وأرحب وأرحب أيضا، مرحبا، مرحبا يا سيدي.
الحمد لله.
وهذه المحاضرة كانت تحت رعاية خليفتنا الحاج إبراهيم ابن مولانا شيخ أباغني. لذلك سأعطي الآلة التكلم إلى السيد الكريم ليلقي مقاله إلى مسامعنا. وتفضل يا سيد. عفوا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. 'Yan uwa, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan dama mai albarka, dama ce ta tunatar da kawunanmu game da abubuwan da suka shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman wajibcin difa'i ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani da aka samu masu ɓata garin addini da suke shigo cikin sha'anunnuka na addini, suke ruɗar da hankulan mutane. A ƙarƙashin khalifanmu, Khalifa Alhaji Ibrahim, Sheikh Ibrahim ibn Maulana Sheikh Abagwani, min rijalil faida, kuma ɗaya ne daga cikin waɗanda Sheikh Abubakar Miskin yake yaba musu cikin rihlarsa ta Kaulakhiya, yake ce mana: "Wal haju Garba sahibu saduqu laital ulama fatahu tasdiqu." To, a ƙarƙashin jagorancin khalifarsa Sheikh Ibrahim ibn Sheikh Abagwani radiyallahu anhu wa rahimahuma wa ardahuma wa anna bihima, za mu ƙaddamar da kalima ta musamman da za ta ba da kariya ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan cece kuce da kuma ɓatanci da ake yi ga wannan janabi mai alfarma. Hakika mun san cewa addinin Musulunci addini ne na ilimi, kuma malamai ya kamata su yi magana kan addinin nan. Addinin nan kuma, malamai sun san cewa akan iya saɓani akan matsaloli da dama a cikinta, kuma daga cikin matsaloli da ake samun saɓani kuma malamai ba su ɗauke shi a bakin komai ba, matsaloli ne ta furu'i. Matsaloli ta furu'i sukan faru a cikin Musulunci tun a zamanin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a zamanin sahabbai da kuma tabi'ai da atba'i tabi'in. Ba a samu wani malami ko wani sahabi, har ma ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ba a same shi ya yi tabdi'in su, ya nasabta su zuwa biɗa kan wannan fahimtar su, ko ya kuma fitar da su daga cikin Musulunci akan fahimtar da suka yi wa nusus na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin Alkur'ani. Wannan ɗaya ne daga cikin mu'ujizozin Alkur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto an samu bambantuwan fahimta. Za ka samu aya ɗaya ko hadisi ɗaya, za a yi istinbati, za a ciro hukunce-hukunce fiye da 1000 a cikin hadisi ɗaya. Haka al-Imam al-Kirmani, Muhammad ibn Yusuf al-Kirmani, ya nakalci daga al-Imam Nawawi cewa a hadisin Barira kawai da yake cikin Sahih Bukhari, alwala'u liman a'taq, an ciro matsaloli 1000. Haka kuma a hadisin Ummi Zara, An ciro matsaloli 400 da sama. Haka wannan kuma ya ba da dama ga dukkan malamai su fahimci cewa, ina nufin malamai waɗanda suke da ikon ko kuma waɗanda sun amsa suna malami, ba jahilai da suke magana kan addini ake nufi ba, malamai ne waɗanda ya kamata su yi magana kan addini, sun san cewa a cikin aya ɗaya ko hadisi ɗaya akan iya fahimci mas'ala, hukunci ɗaya, akwai wanda zai fahimci hukunci biyu, akwai wanda zai fahimci hukunci 10, kamar yadda Ibnu Qayyim al-Jawziya yake faɗa hakan a cikin I'lamul Muwaqqi'in. Kuma a cikinsu akwai wanda zai fahimci hukunci 100, a cikinsu akwai wanda zai fahimci a cikin nassi ɗaya hukunci 200. Yake ce mana: annasu mutafawituna fil fahmi anillahi a'zama tafawut, wa rubba shakhsin yafhamu min an-nass hukman aw hukmayn wa yafhamu minhu al-akhar 100 hukmin aw 200. A ƙarƙashin hadisin Abi Musa al-Ash'ari da kuma hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib suka yi wannan magana, har ma suka kawo ƙarfin fahimtar Ibn Abbas a cikin sahabbai, da yake ya fahimci abubuwa da dama da sauran sahabbai ba su fahimta ba, musamman a cikin Suratun Nasri ya fahimci rasuwar ma'aiki, intikalin ma'aiki zuwa gidan gaskiya a cikin wannan suran, alhali lafazin suran da ma'anar suran ba suwa ba da wannan ma'anar. Amma aka ce ta ya Ibnu Abbas ya fahimci haka, alhali kuma suran bata nuna hakan ba, kuma sahabbai ba su fahimci hakan ba? Kuma ya zamanto fahimtan Ibnu Abbas ita ce fahimta ta gaskiya na wannan surar. To ka gani ire-iren hukunce-hukuncen nan da ake samu, akwai malamai da Allah zai ba su wannan dama, ƙarfin fahimta. Kuma wannan fahimtar da Allah zai ba wa wa'annan malaman shi ma yana matsayin wannan mantuki da aka yi aka saukar Qur'anin dan shi. Shi yasa malaman fiqh suke ce mana al-mafahim tawabi' lil manatiq. Za a iya samu bambance-bambancen fahimta har a zamanin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan nuna mana cewa hakan mu'jizar Qur'ani ne, mu'jizar hadisi ne, mu'jizar addinin musulunci ne. Akwai lokacin da yake ce musu: la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraiza. Aga sahabbai sun kasu kashi biyu, suka ce a'a, ai ma'aiki yana nufin mu gaggauta mu je. Wayansu sun fahimci cewa ma'aiki a'a, ko da ma rana za ta faɗi sai mun je inda ya faɗa cewa in mun je tukun mu yi sallar la'asar, a nan za mu yi sallar mu. Amma da aka zo aka fahimta, aka sanarwa ma'aiki bambancin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai bid'antar da kowa ba, bai ga laifin kowa ba. Hadisin yake cewa falam yu'annif minhum ahadan. Haka kuma bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kafin rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisan da ake kiransa hadisatu yawmil khamis, ranar Alhamis ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai ga a rayuwarsa na duniya Alhamis na gaba ba. To a wannan ranan sahabbai sun taru a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aiki yake ce musu: ituni bidawatin wa kitabin aktub lakum shay'an lan tadillu ma tamassaktum bihima. Daga nan sahabbai suka shigo tsabani, har sai na Umar bin Khattab yake cewa: la ya Rasulullah, indana kitabullahi hasbuna. Fa kathura al-laghat wa irtafa'at al-aswat fa kharaju fa qala: qumu anni wala yanbaghi inda nabiyyin at-tanazu. A gani wannan ya ba da damar cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya bid'antar da mutane a dalilin fahimta, bambancin fahimta, baya kuma fitar da mutane daga cikin musulunci a dalilin fahimta. To haka kuma bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a hakan ma kuma aka samu tsabani. Wani zai iya ya ce maka ai wannan an yi shi a gaban ma'aiki ne. To an yi shi kuma irinsa a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kai akan ya rasun ma sai da suka yi tsabani. Wayansu suka ce bai ya fahimtar da su manufar aya wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Sayyidina Umar yake cewa kamar ayan nan a ranan nan aka saukar da ita na jita. Ka gani a nan ne aka san cewa ayan tana nufin wannan ranan kenan. Bayan sai kuma a gurin yi wa ma'aiki wankan ma sai da aka samu tsabani.
Wayannan sabanin da aka samu fa, inda a wannan lokacin ne an kafirta ma mutane, an yi yaƙe-yaƙe a kai saboda jahilci. Wancan sabanin da aka samu, malamai ne suka samu saɓani a tsakaninsu. To har ma ma'aiki sallallahu da ya rasu, a lokacin da za a yi masa wanka, akan wankan ma sai da aka samu saɓani. Su Sayyidina Ali ibn Abi Talib da sauran sahabbai irin su Abbas ibn Abdul Muttalib da sauransu suka ce, "A'a, ba za mu tube shi daga rigansa ba." Wayansu suka ce, "A'a, za mu tube shi." Suna cikin wannan jayayyan, daga nan sai Allah ya sanya musu bacci. Gaba ɗayan mutanen da suke gurin wankan ma'aikin suka yi bacci. Suna cikin baccin aka yi musu magana daga sama cewa anighsiluhu fi siyabi. To wannan wahayin kuma bayan rasuwar ma'aiki aka samu. Hadisi na yana nan cikin Abu Dawud, ingantaccen hadisi ne. Wahayi ne aka yi wa sahabbai bayan rasuwar ma'aiki. A gani, sai suka gaba ɗayansu kuma a lokaci ɗaya da suka ji wannan muryar suka tashi suka wanke ma'aiki cikin rigarsa. Warware musu bayan rasuwar. Kuma yadda a gurin da ya kamata, a gurin da ya ba san ina za a kai shi ba, a masallacin ne ko a baqi'i ne ko a aina ne. Sai daga baya Sayyidina Abubakar ya tuna cewa kullu nabiyyin yudfanu haisu yamut. Daga nan sai an fahimci cewa ga hadisi, an samo hadisi, to a koma ga hadisin, aka binne ma'aiki a inda ya rasu, ba a canja masa guri ba, domin Allah ba zai ɗauki ransa a inda bai dace ba. Daga nan tunda har Sayyidina Musa alaihi salam ya roki Allah ya kai shi guri kaza kafin a ɗauki ransa, to ma'aiki a inda aka ɗauki ransa a nan za a binne shi. Ka gani, sai daga aka karanta hadisin nan, daga nan an tabbatar inda ma'aiki za a binne ma'aiki, to inda ya rasu shine. Har ma malamai suka ce wannan gurin ya fi sammai da ƙasai da al'arshi da alkursi da jannatu adin da duk abin da cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Wannan guri da bai wuce zira'i 3n ba ya fi su daraja da girma da isa da matsayi da komai da komai. Ibnu Aqil yake cewa a cikin Bada'i'ul Fawaid na Ibnu Qayyim al-Jawziyya, ya nakalci daga Ibnu Taymiyyah, shi ma ya nakalci daga Ibnu Aqil cewa li'anna bil hujrati jasadan, a wannan guri da aka binne ma'aiki, a cikin akwai wani jiki da law wuzina bil kaunaini la rajah, in an aje duniya da lahira da abin da ke cikinta gaba ɗaya akan sikeli ɗaya, an aje wannan jikin akan sikeli ɗaya, jikin nan zai rinjaye su. Kaga matsayin jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ya aka yi jiki da gurin da ya ɗauke shi ya fi sammai da ƙasai da jannatu adin da kuma alkursiyu da kuma duk mala'ikun sama da mutanen ƙasa da annabawansu da ka'abansu da kuma sauransu, duk masallatansu gaba ɗaya da ruwansu da komansu da iskansu gaba ɗaya, wannan guri da bai wuce zira'i 3 ba ya fi su daraja. Sammai da ƙasai nake magana fa. To wannan gurin bai samu wannan darajan ba fa sai da kasantuwar wannan jikin ya shigo cikin wannan gurin. To ya za a zaci wannan jikin in an samo wani ciki ya fito daga jikin? Jikin nan in ya fito daga wani ciki, to wannan cikin shi wani matsayi zai samu? Wannan gurin ma fa ƙasa ce, ya fi aljanna daraja sabida wannan jikin. To wannan jikin kuma aka samo shi a cikin wani ciki. To wannan cikin kuma don rashin daraja za a kai shi wani guri. To kaga wani jahilci da rashin hankali. To bayan kuma rasuwar ma'aiki, bayan kuma wankan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayan kuma an samu inda za a binne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kafin a binne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da aka yi saɓani akan ya za a yi masa sallah. Ya za a yi masa sallah ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Kaga ma'aiki dai babu wani makhluki da ya isa ya ce shi zai yi limanci ya yi wa ma'aiki sallah. Sai ana ce wane ka koma, wane ka koma.
Wa zai koma ya sallaci ma'aiki? Sai dai a tsaya kowa a sahu ɗaya a yi sallah kawai a wuce, domin limami yana kwance, wa ya isa ya wuce? Ka gani, saboda mutane ne sun san girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake kwance fa limami ne na mala'iku. A rasuwarsa da kuma rayuwarsa gaba ɗaya shi limami ne, ba zai canju ba. Alfarman nan tana nan. Shi yasa duk sahabbai sun yi ijma'i cewa za a yi masa sallah ba limami, ba limami. To kaga wannan shine matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To bayan kuma an yi ma ma'aiki sallah, kuma ya aka yi aka yi masa sallah, an yi yadda aka yi aka yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sallah fa, mutum 10 ya zo su ma su yi sallah a jere, in sun yi su tafi, 10 su zo, 10 su zo, ko 20 su zo, mata ma su zo su ma su yi nasu, bayi ma su zo su ma su yi nasu. Haka duk duniyar musulunci suka gama sallah, mala'ikunsu da aljanunsu da mutanensu, duwatsunsu da kuma sauran komai da komai da abin da Allah ya halicce shi. In har wannan abin halitta ne, har ƙasan da aka ajiye ma'aiki sai da shi ma ya sallaci ma'aiki. Amma babu wanda ya isa ya zama limamin a sallaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda limami ne a kwance, limamin duniya da lahira, shugaban duniya da lahira a kwance. Akwai wanda ya isa ya ce shi limami? Bayan an gama wannan, sai kuma gurin zabar khalifan ma sai da aka yi tsabani a Saqifatu Bani Sa'ida, tsakanin Sayyidina Umar da Abu Ubaida ibn Jarrah da Sayyidina Abubakar da sauran kuma almuhajirun da al'ansar, suka yi tsabanin cewa wa ya cancanci ya zama khalifa. Daga nan fa me suka ɗauka dalilin cewa lalle lalle fa muƙaddamar da Abubakar? Domin me? Domin babu a cikinmu wanda ma'aiki ya yadda ya limance mu a rayuwarsa in ba Sayyidina Abubakar ba. A gani, suka yi wannan kiyasin, suka kaddamar da Abubakar Siddiq a matsayin shine khalifa na farko na ma'aiki da ijma'in sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, wannan kiyasi aka yi aka kaddamar da Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan kuma kiyasin ya tabbata da ijma'i ne, ijma'in kuma zanniyu dalala ne. To kuma aka zo kuma aka samu mutane masu hana zakka, akan yakan su ma sai da aka samu tsabani. Aka zo kuma aka samu murtaddun, akan yakan su kuma aka samu tsabani. Ba guje ba, aka zo aka samu tsabani akan mirasu aljaddi tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar. Haka Sayyidina Abubakar Siddiq ya rasu ya bar duniya, aka zo zamanin Sayyidina Umar bin Khattab, an samu tsabani. A lokacin da aka zabi Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab an samu tsabani tsakaninsa da shi akan jima'ul muhrimi, an samu tsabani tsakaninsa da shi akan dukhulu sarga, an samu tsabani akan har ya tara sahabban ma'aiki, mashayakhatu Quraish da kuma almuhajirun da al'ansar, gaba ɗayansu sun yi tsabani, amma bai bid'antar da kowa ba, bai shirka, bai nasabta kowa daga cikin su zuwa shirka ba. Iya dai in sun yi tsabani sai ya ce musu, a kowa ya kama gabansa, ni ina neman hujja. Ka gani, a ƙarshe ma dai sun yi tsabani akan saki uku a lafazi ɗaya, ɗaya zuwa ko uku. Aka yi ijma'i akan saki uku a lafazi ɗaya, uku. Aka yi tsabani akan mutu'atul hajji, aka zo aka tabbatar akan matsaya ɗaya. Aka yi tsabani akan zaujatul mafqud, aka samu matsaya ɗaya. Haka aka yi tsabani akan kuma sarf, aka samu matsaya ɗaya. Haka kuma aka yi tsabanin akan riban nasi'a, aka samu matsaya ɗaya. Shi sabida sun san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Law salaka Umar fazzan wa salaka shaytanu fazzan, la salaka shaytanu fajjan ghaira fajji Umar." In an yi tsabani tsakanin sahabbai sun rabu kashi biyu, to a dubi inda Sayyidina Umar yake ciki a bi, saboda shi Sayyidina Umar bin Khattab ba zai yanke hukunci ba sai da shawara, kuma shaytan gani wannan tsabanin bai cire kowa daga cikin musulunci ba, bai cire, bai bid'antar da kowa ba. Haka suka wuce sahabban. Aka zo kuma zamanin Sayyidina Usman, an samu tsabani, har ma aka kai ga rubuta Qur'ani a ƙone sauran mushafofi da yake hannayen mutane.
Aka zo tsabanin har ya kai aka kashe Sayyidina Usman ibn Affan. Amma abun mamaki, Sayyidina Usman ibn Affan ɗin nan, Sayyidina Umar ibn Khattab ɗin nan fa, ku ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mu'jizarsa da kuma yadda yake tabbatar mana cewa yana tare da sahabbansa a zamanin Sayyidina Umar bin Khattab. Har ma in sahabbai sun samu ruɗani, a hadisin Maliku Dar zaka gani, a lokacin da aka rasa ruwan sama, Bilal ibn Haris al-Muzani ya je makabartar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda sun san mai makabartar, mai raudar, yana jin su, yana kallon su. Aka ya je ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulullahi, inna ummataka qad qahitu, faɗu Allah an yasqiyahum." Ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a mafarki, yake ce masa, da ya ce wa ma'aiki: "Istasqillaha li ummatika fa innahum qad halaku." Ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya gan shi, ya bashi labari, ya je gurin Sayyidina Umar ya bashi labarin cewa za a ba su ruwa a lokaci kaza, a guri kaza, kuma a kaza, a hali kaza. Aka zo aka ga Sayyidina Umar, kuma ya yadda, ya yadda. Yanzu a wannan zamanin za a yadda? Saboda su ba su ma ba wa ma'aiki, ba su ma ba wa ma'aiki biyu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yadda, suna aiki da ita. Ba ma ita kadai. Alaihi wasallam fil manami fasaltuhu an masail adida, minha hadhihi al mas'ala, fayaqulu li: "Ya Ahmad", ay Ibn Taymiyyah, "علق الدعاء بشرط أو الشرط الشرط." Kaga annabi yake wa Ibn Taymiyyah magana, ba san Abubakar a tsakanin ba, ba san Umar ba, ba san Usman ba, ba san Ali ba, ba san wani isnadi ba, kai tsaye daga Ibn Taymiyyah daga ma'aiki. Kuma an rawaici wannan hadisin, ana karanta shi, kuma an ɗauke shi a matsayin ilimi. Amma a ce Shehu Tijjani ya ga ma'aiki, ma'aiki ya ce masa kaza, ba a yadda ba. Me yasa? Ina bambancin? Wani maiza ce Taimawiyya da Shehu Tijjani bai samu ba? Wace khasiyya ce Wahabiyya sun samu daga ma'aiki da Shehu Tijjani bai samu ba? Ko wahayi ake musu da ikon su ga ma'aiki ya ba su amsar abubuwan da suke so, banda Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim? To a gaya mana bambanci. Shi annabi ne? Ko ya rayu da tare da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? To ka gani, to abin da an yi tsaba, babu wanda ya bid'antar da juna, kuma ba a gushe ba ana samun wannan tsabanin har zuwa wannan lokacin. In an zo khilafancin Sayyidina Usman, an samu tsabani da yawa. In an zo khilafancin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, an samu tsabani da yawa. Sabani dai ba za a gushe ba, ana samu a cikin musulunci, amma wannan tsabanin dukkansu suna ƙarƙashin furu'ul masail ne, furu'ul maqasid ne, jaizat da kuma mustahabbat da kuma makruhat ake samun tsabani. Misali zan baku, bari in baku misali ɗaya daga cikin nau'in tsabani da ake samu. Misali carbin nan, wannan ya carbi ne ko? Yanzu akan carbin nan ma fa wani ɗan Izala zai ce maka ɗan biɗa akan carbin nan. Kaga kuma ka ce musu su jahilai ne, su je makaranta, kuma sai su yi fushi. An ce musu su je makaranta kuma ba su so. To bari in gaya muku, tunda ba ku yarda da ni ba, ga carbina, amma ba ku yarda da nawan ba. Ga carbin ƴan uwa, ba ku yarda da nasun ba. Ga carbin Shehu Tijjani, ga carbin Shehu Ibrahim, ba ka yarda da nasun ba. To zan komar da kai zuwa carbin Ibnu Taymiyyah. Ka shigo cikin Majmu'ul Fatawa, Ibnu Taymiyyah yake cewa: amma adduhu bil hasa wan nawa, amma a irga carbi, a tsara da carbi iri wannan, a irga shi, wa nahwu dhalika fa hasan, ya ce yana da kyau. Sai ya ce me? Yace wa kana min as-sahabati man yaf'alu dhalik, daga cikin sahabbai akwai masu carbi. Sai kuma Ibnu Taymiyyah ya ce: wa qad ra'a an-nabiyyu ummal mu'minina tusabbihu biha fa aqarraha ala dhalik. Ma'aiki ya ga matansa suna ɗauke da carbi a gidansa, bai hana su ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa ruwiya anna Aba Hurairah kana yusabbihu bihi. Ga kuma ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Huraira, shi ma yana da carbi, yana aiki, yana jan carbinsa. To kaga tunda wannan Ibn Taymiyyah ne ya faɗa, kaga ni inda na kawo maganar wani malami ba za su yadda ba. Shi yasa na dawo da maganar Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa. To yanzu riƙe carbi yana da kyau. Kuma ya ce fa daga cikin sahabbai akwai masu carbi. To yanzu dan na ɗauka, dan in yi koyi da sahabi in ɗauki carbi, zai kawo jayayya tsakanina da musulmi?
Sahabbai ba na biyu akan wannan matsalar, kuma ikrarin Ibnu Taymiyyah ne fa. Shi da shi in har da gaske ne mabiyan Ibnu Taymiyyah, me yasa za mu samu tsabani da shi tsakanina da shi akan riƙe carbi? Me yasa? Haka ga wannan da gaske jahili ne, bai san ma makarantar da ya fito wani makaranta ce ba. Inda ya san me Ibnu Taymiyyah yake nufi da cewarsa riƙe carbi yana da kyau, sahabbai sun riƙe carbi, a gidan ma'aiki an riƙe carbi, kuma daga cikin sahabban da suka riƙe carbi akwai Abu Huraira, wani hujja kake nema na carbi bayan wannan? Wani ma zai ce maka daga cikin mabiyan Ibnu Taymiyyah zai ce maka fa zai ce maka ban yadda ka shigo masallaci na da carbi ba. To matan ma'aiki a gidan ma'aiki sun ɗauki carbi, wani masallaci kake da shi zaka hana mutane riƙe carbi? Ta yiwu ma kai dai kawai ɗan sa kai ne cikin makarantar Ibnu Taymiyyah, ka shigo ne kawai da sunan ka nemi mabiya, amma ba da sunan makarantar ilimi ba ne. Duk ɗalibin da ya yarda makarantar Ibnu Taymiyyah makarantar ilimi ne, to ya saurari abin da Ibnu Taymiyyah yake faɗa cewa yayi: amma adduhu bin nawa wal hasa wa nahwu zalika fa hasan. Ka bani amsar wannan jumlar. Sai kuma ya sake jumla ta biyu ya kawo, ya ce wa kana min as-sahabati man yaf'alu dhalik. Sai dai yayi ƙarya ya ce ka ce mun Ibnu Taymiyyah maƙaryaci ne saboda ya jingina carbi ga sahabbai. Kuma ya sake ce mana wa kadara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minina tusabbihu bil hasa fa aqarraha ala dhalik. Ma ya ga matansa suna da carbi ya bar su a hakan. Kai ka ganni da carbi kuma kai mun faɗa. Wani fahimta ga addini kai fiye da fahimtar ma'aiki da ya ga carbi a gidansa bai hana ba? Ga Abu Huraira yana da carbi, kai carbi ma ba ɗari ɗarin nan da muke ɗauke da shi ba fa, a dubunnai yake haɗawa yake tasbihinsa. Babu wani sahabi ya yi zaman tare da sahabbai fiye da 1000, babu wani sahabi da ya ce carbin nan naka biɗa. Amma ga waɗanda suka fi sahabban ilimi, suka fi sahabban sanin sunnan ma'aiki, sun zo su koyarwa Abu Huraira da mabiyansa sunnar ma'aiki. Shin akwai jahilcin da ya fi wannan dan Allah? Kuma an gaya musu sai su ce, in an gaya musu cewa jahilai ne, da Allah ku je ku nemi ilimi, sai su yi fushi. Dan Allah, wanda bai san wannan ba, meye sunansa? Za ka ce masa malami ne? Ai cikin biyu ne, ko shi ya zama malami, Ibnu Taymiyyah ne ya zama jahili, ko Ibnu Taymiyyah ya zama malami, shi ya zama jahili. Ba zai yiwu a ce an rasa ɗaya ba a ciki, dole sai an samu ɗaya. Ɗayan ku sai ya zama malami, ɗayan ku ya zama jahili. Amma ya zamanto dukkan ku biyu jahilai ko ya zamanto dukkan ku biyu malamai, ba adalci ba. Kai mai cewa ba a ɗauki carbi a gidan ma'aiki ba, sahabbai ba su ɗauka ba, carbi ba shi da kyau, carbi ba shi da kyau, Abu Huraira bai ɗauka ba, ba zan ce maka malami ba. Ibnu sahabbai a gidan ma'aiki, sahabbai sun ɗauki carbi, carbi yana da kyau, Abu Huraira ya ɗauka carbi, ba zan ce masa jahili ba. Kai dai da kanka za ka yi hukunci. Kaga wannan misali kawai na kawo daga carbi kawai. Kaga carbi ja'izi ne, mustahabbi ne, in ka so za ka ɗauka, amma akan wannan za ku yi jayayya. Ɗan izala ne ya tarar da wani ɗan ɗarika a wuyansa da carbi, yake cewa ka bar wannan, ka jefar da wannan carbin, ka dawo cikin mu. To ashe fi sabilillah ya bar Abu Huraira ya dawo cikin ku, ya bar Abu Huraira, ya bar matan annabi da gidan annabi, ya dawo cikin gidan Ibnu Taymiyyah da gidan yan izala, ya bar aikin sahabbai ya zo gurin yan izala. Wani mai hankali zai yi wannan? To ka gani, dole ku ɗauki carbi, domin babu Ibnu Taymiyyah ya riga ya yanke hukunci, ya riga ya yanke hukunci. Babu abin da ya rage muku face ku jahiltar da shi ko bid'antar da shi ko shirkantar da shi, ko kuma ku yi koyi da shi, ku yarda da abin da ya faɗa. Na biyu kuma za ku yi jayayya. Misali zan ba ku fa akan matsaloli da kuke jayayya da in izala a kansu saboda jahilcinsu. Kaga tsananin jahilci in ya kai matsayi wani matsayi, ka gani mutum sai ya jayayya Ya kafirta mutane akan abin da ko babu shi a duniya, ba abin da zai rage, ba abin da zai ƙara wa musulunci. Misali, za ku yi jayayya da ɗan izala akan addu'a bayan sallah, ko ba za ku yi ba? Addu'a bayan sallah za ku yi jayayya da ɗan izala, amma fa yana sane cikin Miftahu Dari Sa'ada, Ibn Taymiyyah bid'o'i har guda bakwai, a fahimtar ɗan izala nake gaya muku. Ibn Taymiyyah bid'o'i har guda bakwai ya sanya su cikin sallah. Yace kafin a yi sallah a yi sadaka, in an shigo cikin sallah tsakanin sujada biyu, tsakanin sujada guda biyu ya ba da wani istighfari, ya ce ayi guda 70. Yace kuma in an yi sujada, sai ya kawo wayansu baituttuka na Mutanabbi, wani fa Mutanabbi wanda ya ce ma shi annabi. Wannan baituttuka guda biyu fa ya yabi wani Saifud Daula, wani sarki ne fa. Ibn Taymiyyah ya ce wayannan baituttukan guda biyun nan suna da kyau, ma'anansu yana da kyau, don haka ni har wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu la yajburu nasu kasran anta jabiruhu, la yajburu nasu kasran anta jabiruhu wa la yahiduna azman anta kasiruhu. Wani ɗan iskan gari ne fa. Wani ɗan iskan gari ne fa ya yabi wani azzalimin sarki. Sai Ibn Taymiyyah ya ga baituttukan ya yi masa, kaga yadda suke wasa da addini. Yace baituttukan nan sun yi mun kyau, ni fa wayannan baituttukan saboda kyawun su fa a cikin sujada nake yin su. Ka shigo cikin Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, ya nakalci wannan maganar daga Ibn Qayyim al-Jawziya. Ibn Qayyim al-Jawziya ya nakalci daga Ibn Taymiyyah cewa Ibn Taymiyyah ne ya ga mishi haka. Kaga sanadin maganan ma ingantaccen sanadi ne. To don Allah, ku da kuke ɗauko baitutukan ɗan iskan gari kuke sanya shi cikin sallafa ba wajen sallah ba, mu da muka yi sallama mun ɗauka mun zauna muna istighfari mu, kuka ce mana ‘'yan biɗa. Don Allah, wa ya cancanci ya zama ɗan biɗa? To ka gani abubuwan da suke yi fa abubuwa ne su kansu ba san ina suka dotsa ba, saboda ƙarancin ilimi, saboda girman nan duk na kawo su a babin misali ne. In har wayannan su malamai ne, da ba a yi jayayya a ba. Amma matsalar da ya tara mu shine girman ma'aiki. Wannan shimfiɗa ne na yi shi saboda a fahimci cewa fa muna abubuwan nan ne muna duba ɓangare guda biyu. In mun ganka kai ɗan ɗariƙa ne, za mu baka hujja daga sunnar ma'aiki, za mu ƙara maka bayani daga Shehu Tijjani, Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Inyass. In kuma kana so ka ƙarfafa bayani, sai mu kawo maka maganar Shehu Ibrahim, Sheikh Abul Fati, ko Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ko Sheikh Abubakar Miskin, ko Sheikh Abaguni da sauransu, sai mu ƙarfafa maka yaƙini. Yanzu wani ma sai ka ji shi wai a social media in ya ga wani ɗan izala ya ce wai a ce ɗaukan carbi yana da kyau, a shi tun da kai a gurin kana cikin shakku. Wai har ya ɗauki wannan clip ɗin yana yaɗa shi, ga fa 'yan izala suka ce kaza. A kana ganin Shehu Abdul Fati yana da carbi, bai ishe ka hujja ba? Ka ga Shehu Ibrahim yana da carbi, bai ishe ka hujja ba? Wani ɗan iskan gari dan ya ce wai, haba, don Allah, me yasa kuke raina mana hankali? Wannan fa rayuwarsa da mutuwarsa duk ɗaya ne fa gurin gardin banza ne fa, ɗan ƙwaya ne fa kawai ya mai da kansa malami. Wai ya kai, wallahi wani lokacin abin fa yana ba mu haushi, abin fa yana ba da mamaki ƙwarai da gaske. Wai wani ɗan izala ya ce rubutu shan rubutu yana da kyau, wai a tun da kenan kana cikin shakku tun da. Yanzu gobe man wani ya zo ya ce yan izala suka ce ɗariƙa tana da kyau, sai su ɗauka suna yaɗawa. Ashe tun da kana cikin shakku. Mu gyara wannan abu don Allah, don Allah, ku bar mana su kawai. Ai dalili ne ya sa, ƙarfin hujja ne ya sa Suke kuma suke jara muku carbi, suke jara muku shan rubutu, ba don komai ba ne, wallahi ƙarfin hujjan ne, saboda ba yadda aka yi ya sai an jara, sai an jara, sai an jara, sai kuma an koma gida na jiya. A bar wannan bid'ar fatawa da kuka kawo su, sababbin bid'ar fatawa da kuka kawo su, a koma gidar sunna, gidan jiya, gidan carbi, gidan ilimi, a fahimci addini yadda yake. Shi yasa in yan izalan duk duniya daga a kama dai, kama daga Ibnu Baz ka kawo shi zuwa Albani, Albaniya, wannan Albani na Albaniyan nake nufi, wanda yake jara musu hadisan ma'aiki, wai sahahahu Albani, da'afahu Albani, wannan Albanin nake musu. Kama daga Ibnu Baz zuwa Albani, yan izalan duniya gaba ɗaya sun taru sun ce carbi yana da kyau. Wallahi ni ƙara shakku ma suka bani, don wannan bata abinda nake yi kuka yi. Don yanzu abinda ni carbi fa kamar ayan Qur'ani ya bani daman in ɗauka carbi nake gani. Yanzu sai wani ya zo ya bani fatawar cewa riƙe carbi yana da kyau, zan ɗauka? To ka gani, aha, dalilan nan da muke da su shi ya janyo suke jara fatawarsu har yanzu. To don haka girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda dabbobi guda biyu ba za su yi jayayya a kai ba. Wajibcin girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dabbobi guda biyu ba za su yi jayayya akan wannan ba, domin dabbobi a akidarsu da kuma addininsu gaba ɗaya girman ma'aiki ne. Babu wani dutse da ya ga ma'aiki bai ga girman ma'aiki ba. Babu wani bishiya da ta ga ma'aiki bai girman ma'aiki ba. Inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an wa inni la a'rifu al'an. Dabinon nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya barta ya fara kuka, har mutanen masallacin gaba ɗaya suka fara ihun nan fa dan girmama ma'aiki ta yi wannan kuka. Haka kuma babu wani ruwa da ya ga ma'aiki bai girmama ma'aiki ba. A tafin hannunsa ruwan nan don ya hidimtawa ma'aiki yake fitowa har ya shayar da mutum kusan 100,000 da sama a tafin hannu. Ruwan nan fa don girman ma'aiki in ya yi wa sama ishara saukowa yake yi. Haka kuma iskan nan fa don girmama ma'aiki, in ya fito yaki, kafin ya je gurin da wata 2 iska suna zuwa gurin. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqan. Ma'aiki yake ce mana nusirtu bir-ru'bi was-saba wa uhlikat 'adun bid-dabur. Haka kuma dukkan halittu da kasansu daga tsammai da ƙasai, mala'ikunsu da aljannunsu, babu wanda bai girmama ma'aiki sallallahu ba. Kuma dukkan musulmai kama daga sahabbai har zuwa wannan lokaci, in har musulmin ya amsa suna musulmi yana addinin ma'aiki, babu wani musulmi da baya girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ɗan izala. Su kuma ba su san su ba su maƙiyan ma'aiki ba ne, kuma sun ɗauka amma cewa su maƙiyan ma'aiki ne, amma ba su san cewa su maƙiyan ma'aiki ba. Ayyukansu, maganganunsu suke nuna mana haka. Na ɗaya, yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai bukaci ka samu nasi akan yabon ma'aiki ba. Duk abin da ka ga ya dace da girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ba fitar da shi daga matsayin ubudiyya ka yi ba, to baka kai shi matsayin da ya dace da shi ba har yanzu. Dan ba za ka karasar da yabon ma'aiki ba. Duk yabon da za ka yi, in har baka fitar da shi daga cikin halittun Allah ba, to wannan yabon ba za ka karasar da shi ba, kuma baka ma idar da hakkin ma'aiki yadda ya kamata ba, kuma ba za ka idar ba, domin Allah ya riga ya ba da bayanin da dukkan halittu gaba ɗaya sun taru, an ba su shekaru dubunnai, sun rayu dubunnan shekaru suna yabon ma'aiki, ba za su ƙarasar da manufar da Allah yake nufi da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. To shi yasa Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam yake ce mana: iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansub lahu ma shi'ta la takhtashi al-kufra. Ka ganin har kace bawan Allah ne, shugaban halittu ne, to ka jingina mishi abin da kake so kawai. Ba a bukatan ka samu hadisi, ba a bukatan ka samu me sahabbai suka ce, ba a bukatan ka samu me wani malami ya ce. A duk abin da ka gani ka kirkiro, duk abin da ka gani ya dace ka jingina wa ma'aiki, tafi kawai. Domin me? Domin ya wuce gurin, har ce ba zai karasar da matsayinsa ba. Wansub ila zatihi ma shita min sharafi, wansub ila qadrihi ma shita min 'izami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'rib anhu natiqun bi fami. Shi yasa sahabbai a maganganun wayanda ma yadda da musuluncin su ba, in sun yabi ma'aiki ana ɗaukan ana amfani da su. Yanzu Abu Talib ba ya yabi ma'aiki ba? Yanzu kuma ana ce shi gashi halin da yake ciki ba? To wani hadisi ya dogara da shi gurin yabon ma'aiki? Ya yi baitutuka kusan 1000 don yabon ma'aiki. Daga cikinsu wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili. To wani hadisi ya gaya mishi? Ba bukatan hadisi in yabon ma'aiki yake so. Ba bukatan hadisi, ko kafiri ya yabi ma'aiki kawai an bashi dama, an bashi dama. Ka gani? To don haka wai don an ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kwalli, to me yake nufi? Mai faɗin hakan me yake nufi? Ba yabon ma'aiki yake nufi ba? To yanzu mahaifinka yana zaune, wani abin nan, me yake cewa, irin masu yabon mutanen nan, eh, irin maroƙan nan, sai suka zo suka fara yabon mahaifinka. Yace baba, ko baba wannan yana da matsayi kaza, yana da matsayi kaza, yana matsayi kaza. Ka san kuma kai ma ƙarya yake yi. Shi baban ya san ƙarya yake yi, shi kuma mai faɗan ya san ƙarya yake yi, amma za ka ce baba wannan ƙarya yake maka? Ladabi ne ka ce? To don haka wai don an ce ma'aiki an haife shi da kwalli, an haife shi da kaciya, an haife shi, to mai faɗin hakan za ka dubi mai faɗin hakan, an yabo yake nufi, ka bar shi mana da yabonsa. Ka gani inda 'yan Izala sun zama maƙiyan ma'aiki, amma ba sun cewa su maƙiyan ma'aiki ba. Duk yabon da kai wa ma'aiki fa, ko da hadisin nan akwai ɗan magana a cikin, in har hadisin yana yabon ma'aiki ne, ka gani. Amma to hadisin inna abi wa abaka finnar, maganganu guda nawa, illoli guda shida yake da shi, ka gani. Amma ba su ga wayannan illolin gaba ɗaya ba, suka ce a lalle lalle sai hakan ne, lalle hakan ne. Amma ka zo hadisin kwalli, to me ya ƙara, me ya rage? Fi sabilillah, wannan fa yabo yake yi, ko da babu hadisi ba za ka bar shi ya wuce ba. Ko babu hadisi, in har kai masoyin ma'aiki ne, in har masoyin mahaifinka ne kai, in zo in ce mahaifinka ai mutumin kirki ne, kuma an san shi ɗan giya ne, ɗan shaye-shaye ne, ko kuma ɗaya ne daga cikin almajiran Bello Turji. Amma na zo na ce a mahaifin wani nan mutumin kirki, ka san ƙarya yake yi, ni ma na san ƙarya yake yi, shi ma ya san ƙarya yake yi, amma ba ka yi saka ce mahaifina a ga halinka, abin da yake faɗa ƙarya ne ba. Ma'aikin da ya cancanci dukkan yabo kuma ya wuce guri, a ce masa an haife shi da kwalli kuma ya dame ka, har ma abin tada jijiyar wuya. In har kwalli ana yin sa ba ɗan ɓata fuska ba, don jara fuska, a matsayin zina ake yin sa, to ka ɗauki duk zina ka laftawa ma'aiki, ya cancanci shi kenan. Ba a bukatan hadisi ne ko balle a ce hadisi ne bai inganta ba. A'a, ko ya inganta ko kar ya inganta, ya zamo hadisi ko ba hadisi ba, ko a ji shi a bakin maroka ko a ji shi a bakin malamai, in har yabo ne ya cancanci ma'aiki, ya cancanci yabo, a yabe shi kawai. Yanzu mawaƙan da muke da su gaba ɗaya, Yabon da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da hadisi suka ɗauko? Wani musulmi da ya so ma'aiki, yake son ma'aiki, ka ji shi yana cewa an wuce gona da iri, in ba ɗan izalan ba? Shi yasa da Allah ku fahimci in izalat ku fa maƙiyan ma'aiki ne gaskiya. Maganan gaskiya fa, ku maƙiyan ma'aiki ne. Ko kun yadda haka yake ko ba ku yadda ba, wallahi haka yake. To don haka girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, wajibi ne, kuma addini ne na Allah. Ya saukar shi a cikin nassin Alkur'ani. Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula. In har da gaske kai mabiyin sunna ne, mabiyin littafin Allah ne, ga ka ji abin da Allah yake cewa: allazina yattabi'una ar-rasula, allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurat wal-injil يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Sai ya ce me? فالذين آمنوا به, ya ce me? وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Haka ne? لتؤمنوا بالله ورسوله, sai ya ce me? وتعزروه وتوقروه. Yanzu fa ba za mu faɗi maganan kowa ba sai maganan Ibn Taymiyyah akan me manufar ayan nan take. Da in za ka yadda, ka yadda, in ba za ka yadda ba, to mun yadda da shi a wannan ɓangaren. Ibn Taymiyyah ya ce a cikin As-Sarimul Maslul, ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu ɗin nan, abin da ake nufi da at-ta'zir, ya ce ismun jami'un li nasrihi wa ta'yidihi wa man'ihi min kulli ma yu'dhi. Ta'zir ana nufin kalima ce da ta ƙunshi duk abin da zai kai ga kare ma'aiki, ga ba wa ma'aikin nasara, da ƙarfafa hanyar yabon ma'aiki da girmama ma'aiki da kuma kare wannan martabar daga duk abin da yake cutar da shi. Shine manufar litu'azziruhu wa tu'azziruhu kenan. Sai ya ce manufar wa tuwaqqiruhu, at-tawqir, ya ce ismun jami' likulli ma fihi sakinatun wa tumaninatun min al-ijlali wal ikrami wa an yu'amala من التشريف والتكريم والتعظيم بما يصونه من كل ما يخرجه عن حد الوقار. Yace suna ne da ya tara duk nau'i na girmamawa, nau'i na sukuni, nau'i na karramawa, wanda yake nuna mana mu mu'amalanci ma'aiki da dukkan girmamawa, da dukkan karramawa, da dukkan kuma yabo, ya zamanto wannan girmamawan ya kiyaye shi daga duk abin da zai fitar da mu zuwa cutar da shi da zai kai mu mu bar ladabi tare da ma'aiki. Ya gani, wannan shine ma'anar wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu a fahimtan Ibnu Taymiyyah. Ka duba cikin As-Sarim al-Maslul, sai ya ƙara bayani da cewa daga cikin martabobin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ikhtassahu min bainil mursalin bi khasa'is tafuqu ta'dad. Allah ya keɓinta shi da wayansu martabobi da ba za su irgu ba, sun wuce ƙarfin hankali. Yace daga cikin wayannan martabobin, Allah ya ba da umarnin a yi masa salati, kuma ya yi ba da labarin cewa shi da mala'ikunsa suna masa salati, kuma ya tabbatar mana salati ga ma'aiki ya tara dukkan alkhairan duniya da lahira. A cikin littafi yake ce mana daga cikin girmama ma'aiki, ka so shi fiye da kanka, ka so shi fiye da ɗanka, ka so shi fiye da halittun duniya gaba ɗaya. Ya ce kama dalla alaihi qauluhu ta'ala, kamar yadda nassin yake ce mana, nassin Alqur'ani yake ce mana: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha Ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi al-qauma al-fasiqin. Ibn Taymiyyah ya ce wannan ayan yana nuna mana mu so ma'aiki fiye da kanmu. Amma lokacin da kuma ake samun mabiyan Ibn Taymiyyah suke cewa babu ayan da take cewa a so ma'aiki a cikin Alkur'ani, to a nan fa sai mu yi tambaya, ko Ibn Taymiyyah ne ya ƙarya, ayan nan ba ta nuna hakan, yayi mana ƙarya ya ce Allah hakan yake nufi? Ko kuma su mabiyan Ibn Taymiyyah ne sun zama malamai da suka fi Ibn Taymiyyah ilimi, da Ibn Taymiyyah bai fahimci abin da suka fahimci a cikin ayan nan ba? Sai kuma yake cewa wa annahu khassahu fil mukhatabati bima yaliqu bihi, faqala: la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, fanuhu an yaqulu ya Muhammad wa lam yad'uhu bismihi fil Qur'an wa yaqulu ya ayyuha an-nabiyyu, ya ayyuha ar-rasul. Gani yadda Allah yake girmama ma'aiki gurin kira, yake ce mana wa harrama raf'a sauti li'annahu muhbitun lil amal. Ya haramta daga murya a gaban ma'aiki saboda shi zai bata mana ayyukanmu na musulunci gaba ɗaya, zai kawo kafirci. Ibnu Taymiyyah fa yake cewa daga muryan nan a gaban ma'aiki kamar bautawa gumaka yake, domin aikin musulmi ba zai ɓaci gaba ɗaya ba sai da bautawa gumaka. Don har ɗaga murya a gaban ma'aiki zai ɓata aikin musulmi gaba ɗaya, to shi da kafirci gaba ɗaya ɗaya ne. Ibn Taymiyyah ya ce annahu rafa'a dhikrahu fala yuzkaru illa ma'ahu, wala yasihu khutba wala tashahhud hatta yashhadu annahu abduhu wa rasuluhu, wa awjaba dhikrahu fi kulli khutba, fi ash-shahadatayn allatayn huma asasu al-islam, wa fi al-adhan alladhi huwa shi'aru al-islam, wa fi as-salati allati hiya imadu ad-din, wa ila janibi khasa'is ukhar yatulu ta'daduha. Babu wani rukuni na musulunci da babu girmama ma'aiki a ciki, haka Ibnu Taymiyyah ya ce. Yace abin da ya kamata a fahimta shine cutarwa da ake wa ma'aiki, komai kankancin safa, in an yi shi a rashin sani, ya ce kafirci. Yace ga matsayin wanda yayi, to ya zaka zaci wanda ya cutar da ma'aiki, ya cutar da iyayensa, ya cutar da iyayen, cutar da ahlul baiti jininsa, tare da cewa ya san yana cutar da su? Shin in kana so iyalan gidan ma'aiki, akwai fiye da iyayensa? In an ce wannan iyalan wani ne, to iyayensa ba su a ciki kenan? To kai su kafirci ko kuma kai su cikin wuta, shin akwai wani cutarwa da ya fi wannan? Cutarwa da za ka yi wa kafiri fa shi ne cutarwar da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yanzu. Don haka mu muna da littattafan malamanmu irin su Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, sun gaya mana yadda za mu girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun nuna mana alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai har ma Ibnu Taymiyyah da kansa a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul ya nuna mana yadda ya kamata mu girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da na so in izalan nan, musamman in izalan zamanin nan, na so su yawaita karanta wannan littafin. Shi yasa, saboda littafin yana nuna musu girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai lokacin da aka ce mun, an zo mun da labarin wanda ya ɓata da ma'aiki ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai aka yi tsabani akan cewa zagi yayi wanda ya jingina kwarkwata ga ma'aiki. Wayansu suna ce zagi ne, wayansu suna ce a hadisi yake koyarwa. Na ce a ba haka ake yi ba. Iya wannan hukuncin da ya kamata a yi masa, gwamnati ta yi masa. In har gwamnati za ta yi hukunci, ba ɗaure shi za a yi ba kawai, ba kuma a kama shi za a yi ba. Abinda kawai ya kamata gwamnati ta yi, kar ma a ce masa ƙala, a ce masa dai kawai a bashi Asarimul Maslul, nan gaba ba za ka ƙara wa'azi ba sai ka fara wannan littafin daga farkon bango zuwa ƙarshe sa in ajiye, sai a baka daman ka je kai duk wa'azin da ka ga dama.
Domin na san in ɓatanci ne, jingina kwarkwata ga ma'aiki ɓatanci ne, a cikin zai samu har da hukuncin wanda ya jingina shi zuwa ga ma'aikin zai samu a ciki. Ka gani to, daga nan sai a bar shi ya je ya yi duk fatawar da zai ba da shi akan ma'aiki sallallahu. Hukuncin fatawan nan na ɓatanci a janabin ma'aiki ya riga ya yi shi da bakinsa, kuma a harshen wanda ya yarda daga cikin malamai Ibn Taimiyya. Za a ɗauki wannan hukuncin ne kawai a ce masa, ba kai kai wannan wa'azin ba? Eh. To ba kai ka faɗi wannan hukuncin ba? Eh. To ga abin da ka faɗa, hukuncin kuma kai ka faɗa, to ya kamata a yi maka ko? Shi kenan, an gama hukunci. Amma an kama shi sai a ce a an zalunci wani, an zalunci, a ba za a yi haka ba. A bar shi ya fassara Sarimul Maslul kawai, ya wadatar. Wallahi duk maganganu da 'yan Izala suke yi na ɓatanci a janabin ma'aiki, akwai hukuncinsa a cikin wannan littafi, akwai hukuncinsa. Don haka tun da littafin malami da suka yarda da shi ne, a ba su wannan littafin kawai, iya hukuncin a koyar da littafin daga farkon bango zuwa ƙarshe. Littafin ƙarami ne fa, bai wuce risala ba, ƙaramin littafi ne, za a iya gama shi cikin wata 3 zuwa 4. Don bayan ya gama fassara littafin, a ɗauki kaset ɗin a ajiye, a bar su su je su yi wa'azinsu. A duk lokacin da aka samu saɓanin cewa an yi ɓatanci, ba a yi ɓatanci ba, an yi ɓatanci, ba a yi ɓatanci ba, a bar shi, ai akwai kaset ɗinsa. A dawo da wannan kaset ɗin, a haɗa maganan nan da wancan maganan, zai ciro musu hukuncin yadda yake, kuma bakin Ibnu Taymiyya, ai masa hukuncin da shi ya faɗa da bakinsa, shikenan an wuce guri. Ka gani, abin da ya kamata a yi kenan. Don haka yan uwa, bayanan namu suna da yawa, kuma insha Allah wannan dama zawiyar mu ne, majalisin kuma majalisin mu ne. Insha Allah za mu ɗauki lokaci, a duk lokacin da aka buƙaci insha Allah a zo a ƙara bayani, insha Allah za mu zo mu ƙara bayani. Allah ya sa mu dace, domin yan uwan gaba ɗaya ashe ba mu san da lokacin ba, an zo an yi ta jira, kaga mun ɓata musu lokaci, bai kamata mu ci gaba da ɓata musu lokaci ba, tare da cewa ko da za a kwana, an san cewa ko da za a kwana ba gajiya za a yi ba, saboda ma'aiki ake ji. Masha Allah. Alhamdulillah. To insha Allah za mu tsaya nan. Allah ya ƙara wa khalifa lafiya, Allah ya albarkaci zurriyarsu, Allah kuma ya ƙarfafa zawiya, Allah ya ƙarfafa addini, ya ƙarfafa musulunci da musulmai a duk inda suke, ya ba mu albarkacin ma'aiki sallam, ya kuma tabbatar da mu a tafarkin da malamanmu suka ajiye mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة.
'Yan uwa, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Duk da kamar yadda fadilatul doktor yake cewa iya ba 'yan uwa haƙuri, an jira, an jira, ai dama sun haƙura yi. Karatun ma ya canja wannan abin da suka ji babu shi, kowa ya samu guzuri wanda zai tafi da shi gida na tsawon lokaci. Allah ya saka mar da alheri, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya mar tsawon rai.